Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 32.
Nuna min. Ta girgiza kai. Sai ta yi saving ɗin ta rubuta FJ sannan ta nuna masa. Ya ɓata rai. Ni ba na son wannan. Me? Sunan? Ta yi dariya. To gwada min naka to. Shi ma sai ya girgiza mata kai yana dariya. To zan goge naka yanzun nan kuwa. Da haka ya saurin nuna mata. Parasite ta gani, ta ɓata rai. Lallai ma, zan bar maka FJ ɗinka nima. Sai ya lallatsa wayar ya yi editing sunan, sannan ya sake nuna mata. Dariya ma ya bata sosai. Parasite da heart. Ya ƙara emoji ɗin heart a gaba. Ok. Ita ma sai ta sake editing sannan ta nuna masa. Host da heart. Ya yi dariya sosai. So mun riga mun kulli yanzu. Host and parasite relationship. Duk dariya suka yi kafin ta juya ta kama tafiya. Ka shigo. Da sallama suka shiga falon, ita ce a gaba. Ana ta surutu da dariya, amma sai suka ji kowa ya yi shiru aka zuba musu ido. Ta ji kunya ta kama ta, sumi-sumi ta samu waje kusa da Farha za ta zauna. Zo nan, dawo nan Laila, Anti Shatu ta faɗa. Ta koma wajenta ɗin ta zauna. Fahad kuma gaban Umma ya matsa ya duka ya gaishe ta kafin ya koma opposite ɗin Laila ya zauna. Farha ce duk ta zuzzuba musu dambun da Umma ta yi. Allah ya so da ɗan yawa ta yi ba na mutum ɗaya kawai ba. Suna ci suna santi. Hamida ta ce, yaya, zan ke zuwa gidanka cin dambu idan ka ɗauko mana Anti Laila. Ɗakin ya yi tsit. Laila ta yi saurin kallon FJ sai ya ɗage mata kafaɗu, duk da dai ya ji nauyin magana, musamman da Umma ke wajen. Dan dambun da ya so ya ƙarasa cinyewa ma ya kasa. Yadda yake jin Ummar kamar uwa, bai zaci zai ji nauyinta haka ba. Anti Shatin ce ta katse shirin da faɗin Allah dai ya tabbatar mana, ki tattare wajen nan. Ta faɗi tana tura mata plate gabanta, don so take ta magana da Umma. Kuma kamar Umma tana da saurin ɗaukar abu, sai cewa ta zama me kuke yi ne? Ku taya ta. Sai ku koma can ɗakin naku ku da hira. Kayan da suka kwashe suka fita, Laila da Farha suka karɓa suka kai kicin kafin suka wuce da su ɗakin su, suka dasa hira. Sai dai hira da ta koma akan samari ne. A cikin hirar ne Farha take faɗa Laila yadda suka yi da Faruk. Ita kuma ta ce baba na dawowa za ta faɗa masa tunda ta ga Farha na so. Fahad kuma tashi ganin an bar shi tsuru a cikinsu. Da ya gaji da zaman motar ne kama kira Laila a waya, suka dasa daga inda suka tsaya. Anti Shatu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta warware mata ƙudurinta akan tana so a zo a nema Fahad ɗin auren Laila, idan ta amince kuma babu matsala. Umma kuma ta ji daɗi don ta yaba da rashin ɓoyon matar da nutsuwarta. Ta ce ita dai a wajenta babu matsala. Za ta yi magana da babansu sai su tuntuɓe ta Laila, in ta amince shi kenan. Tattaunawa ta musu daɗi su duka. Cikin farin ciki aka rabu, duk da ita Laila har ma da Fahad ɗin ba su san zancen da su Umma suka yi ba. Yau an kawo ruwa, don haka kawai suka yanke shawarar su yi wanki tunda babu wani aiki da Laila za ta yi. Ba su san sun tara kaya sosai ba, sai da rana ta fara bugunsu tukunna, bayan su ya fara amsawa. Farha da ke ta haɗe rai, don tun da farko ta ce wa Laila a mai da sauran kayan, Laila ta ce ai sai an wanke su duka. Da kuma kallon Laila. Ya Laila, waɗannan dan Allah ai a bar su ko? Ai kin ce ba da su za a yi. To Farha, haka za a ba da su? Waye zai ji daɗin kyauta? Sai an wanke su kuma an goge tas. Matso da su. Ƙara wayarta da ta jiyo sa ta ƙarasa shanya riga hannunta ta wuce ɗaki. Don kusan kira na uku ne wannan. Host ta gani. Da ya ajiya zuciya da murmushi kafin ta ɗauki wayar. Hello? Hey, Parasite. Kai ko? Yes, your host ba? Ta yi dariya. Me yasa baki faɗa min ba? Mene? Baki faɗa min an bani ke ba. Ta ji wayar ta zame da kyar ta riƙo ta. Me kake faɗi? Yayi dariya. Kamar na faɗa miki tashin hankali? Ni kan ba wanda ya ba da ni. Sai ya faɗa mata yadda Umma ta faɗa bayan Anti Shatu ta yi magana. Sannan ya ɗora da faɗin hope dai zaki amince. Ta yi shiru tana jin yadda gudun numfashinta ke ƙaruwa. Please Laila, kar ki ce a'a. I will call you back, FJ. Ta katse kira sannan ta boyar da ido. FJ? Farhad da bata gama shigowa ba ta faɗa. Bata amsa ta ba, sai Farhan ta zo ta zauna don ta san magana. Sun yi magana da Aira tun ranar ma. Saboda ni? Ta yi ‘yar dariya.
Baki yarda da nace ina son ga kun yi aure ba? Ko baki yarda ina son Faruk ba? Ya Laila, kin fi kowa sanin halina. Ko me zai faru ba zan taɓa karɓa ko amincewa da abin da bai zauna min ba. FJ yana son ki sosai. Ke ma kina son sa. Dan Allah kar ki bata sha'anin nan. Kar ma ki kawo inan dogayen tunanin nakan naki. Ta ƙarasa faɗi tana dariya. Kuma na ƙarasa wanke ɗaya kayan. Ki taso mu shanya. Kayan suka ƙarasa shanyawa, sai kuma suka linke wanda suka fara bushewa kafin a kawo ta su goge. Wayar Laila ta sake ringing, da gudu Fara ta ɗauko dan a zatansa Fahad ne, sai ta ga Bila. Ta nuna mata fuskar wayar. "Zan kashe," ta ce mata, sai ta karɓa ta amsa, suka gaisa. "Alfarma na bugo na nema, please, if you are free amma." "To Allah ya sa ina da iko. Menene?" "Ina so ne wa surukai na girki ne, an jima za mu wuce. Duk sun zo ne family ɗinsa. Don haka ina son na tafi da varieties." Ta ji daɗi sosai ganin yadda Bila ta sauya rayuwarta akan radin kanta. "Ba damuwa, yanzu idan na yi wanka sai na zo mu ga me za a yi ɗin. Farha ma na nan sai ta taya mu." Suka yi ban kwana. "Kin san Allah ba zan je ba ya Laila." "Ki har kin yarda da ita? Matar da ta kusa kashe mutum kuma." Farha ta katse ta. "Bila matan Nasir ce fa." Ta yi shiru tana kallon yadda Farha ta saki baki tana kallon ta da mamaki. Sai da ta ɗan bata labarin iya wanda za ta iya faɗa mata, ta kuma bata labarin alaƙarsa da FJ ɗin. Shi ma iyaka wanda ya kamata ta sani kawai. Sannan ta kwatanta mata abin da ya sa Bila ta yi fushi har ta yi abin da ta yi. Jikin Farhan sai ya yi sanyi. Bata ce komai ba, amma ta ga alamun haka. Tare ɗin kuma suka je gidan Bila. Duk da sun ɗan so su makara saboda magana Faruk da baba ya kira su su duka ɗin. Ya ce wanda ya sa ya masa bincike ya tabbatar masa da mutumin kirki ne ƙwarai, duk da ba ɓoyayyen family ba ne, amma bincike abu ne mai kyau a harkar aure. Har shi Farukun ya samu shaida daga wajen abokan aikinsa. Don haka ya ce ta sanar da shi ya turo ɗin. Ya kuma tuntuɓi Laila akan Fahad, ta roƙi a bata kwana 2. Don haka baban ya ce ta je, duk abin da ta yanke babu wani abu, tunda ita za ta zauna da shi. Abin da ya ja mata tsegumi da mita kenan har suka isa gidan Bila. Ta tare su sosai, Farha bata nuna mata komai ba, kusan komai akwai a kicin ɗin, sai kayan cefane da kayan lambu, tunda bata san me Laila za ta buƙata ba. A tare duka suka yi aikin har zuwa la'asar, kafin suka yi sallah suka fara shirin tafiya. Bila ta ce sai dai su tsaya su fita tare, sai ta ajiye su ta wuce. Da ya wanka ta yi kwalliyarta sosai, sannan ta ɗauki turaren wuta da ta siya wa Hajja. Ai ta yi alkawarin kyautata duk wani da ya shafi Nasir, ta haka ne za ta nuna godiyarta. Cikinta kuma za ta haife masa kamar yadda yake so ɗin. Allah ya raya mata yaranta duka. Dogayen riguna da kayan shafa, su cream ne, face wash, sunscreen da sauransu, ta kwaso ta yi musu leda biyu. Duya da Laila ta bijire sai da ta tursasa su suka karɓa. Ta ce, "To a haka za mu yi zumuncin Laila? Ai zan ji kamar kin ɗauke ni a wata bare ne." Kuma yadda ta ga fuskar Bila da gaske take, sai kawai ta karɓa ɗin. Nasir ya shigo suka gaisa, kafin ya ɗauke su ɗin da kansa ya kai su gida, su kuma suka wuce. Bayan sati 2, Fahad. Hannunsa ke lalaba bai ji wayarsa ba, so yake duba lokaci. Kamar wanda ya sha wani abu, tun da ya dawo sallah asuba ya koma bai sake farka ba. A yanzu ɗin ma ba wai ya gaji ba ne, so yake ga lokaci kafin ya yanke shawarar tashi ko komawa. "Yaya!" Aka kwankwasa ƙofar. Hamida ce, kuma ya ji alamun ba ita kaɗai ba ce a wajen. Da alamun takura masa za su yi kenan. Sai kawai ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Sai da ya wanka ya fito, sai ya ji har lokacin suna kwala masa kira. Ya matsa bakin ƙofar. "Wai menene ne?" "Yaya, ka buɗe!" "Ku je, ina fitowa ba jimawa." Yana jin tafiyarsu. Ya kalli wayarsa can ƙarshen gado ta kusa faɗawa. Sannan ya kalli agogon ɗakin, 11 har da rabi. Yana addu'ar Allah ya sa Daddy bai fita ba ya shirya. Yana son ganinsa. Ya bari ne ya gama saita duk wani ƙalubale da ya san zai tashi saboda hukuncin da ya yanke. Musamman kamfanonin da yake wa talla. Akwai waɗanda contract ɗinsu bai ƙare ba. Wasu da yawa sun nuna interest akan sabon abin da yake son ya fara. Suna son partnership. Sai dai ya tsaida su kafin ya magana da Daddy ya ji ra'ayinsa a kai. A falo ya tarar da su Aira suna jiransa. Har abin karin kumallo sun shirya masa. Ya wuce wajen Daddy tukunna. A study room ɗinsa ya same shi. "Daddy, do you have a minute?"
Hankalinsa na kan tab ɗin da yake duba, ya ce, "Always, sit." Ya ja kujera ya zauna, sai kuma ya shiru. "You are not here to stare at me, right?" Ya ɗan shafa kansa. "No. Actually, I have made a decision ne kwanakin da suka wuce." Ya ajiye tab ɗin ya kuma cire glasses ɗinsa kafin ya fuskanci Fahad ɗin sosai. "Na daina waƙa ne. Na ga life ɗin ai. You shock the nation." Ya kalli Daddy ya gyaɗa masa kai. Abin da bai sani ba, kusan abubuwan duk da yake yi musamman Suraj ke tura masa, har su modeling ɗin da komai duk yana sane da su. "Da ina tunanin na baka bodyguard." Ya girgiza kai. Ai ba yadda oga bai yi ba tun kafin ya kai hakan ma. Khalid ma gajiya ya saka masa ido. Baya so, in dai har an gan shi da bodyguard, to a wajen wani entertainment ne ko show ko kuma barin gari. "Ok, me kake son ka yi yanzu? Hope dai ba zaman banza ba." Ya so ya yi dariya yadda ya ga daɗin da gaske ya magana. "A'a, I didn't just leave empty-handed. I want to start something that reflects who I am now. A fashion brand. VOW by FJ." "Fashion? Ba kaya kawai ba. A full lifestyle brand. Kamar streetwear, high-end casuals, perfumes, shoes, style with meaning." Ya yi dariya. "Okay, are you ready?" Ya kuma shafa kansa. "Yes, but I need your help, Daddy. Support me." "Okay, amma ka san kana buƙatar investors ko?" "Yes, Daddy, ina da wasu yanzu ma haka, kuma ba zan rasa wasu ba ma." "Kuma still kana buƙatar mentorship." "Eh, duk zan yi. Ina da mutane sosai and some friends da za su iya joining." Daddy ya gyaɗa kai. "Ka kawo min business plan ɗin dai." "Insha Allah. Na gode sosai. Ya magana yarinyar nan? Shatu bata sake ce min komai ba. Kai kuma ina ta tsammanin zaka ce min wani abu amma shiru. Yanzu ga aikin da ka ɗauko, ya kenan? Ko gaisuwa aka yi sai in samu in settling ko? Za a iya saka rana ma. Aikin in dai da professionals ne, ai ba zai ja lokaci ba. Kana da gida, sai a renovating ɗinsa. In kuma baka son zama a can ɗin, sai ka zaɓi cikin wanda nake da su, sai a gyara. In kuma za ka gina sabo to." Ya gyaɗa kai. "Bari dai in shawo kanta ta yadda, sai in bata zaɓin unguwar da take so. Ka yi magana da yarinyar ko zuwa next week ne, sai a je. Kafin nan ina son business plan ɗin." "Insha Allah." Ya dawo falo, Hamida ta zuba masa Irish da kwai wanda suka soya, ta haɗa masa tea, sannan suka yi masa zaune jigum-jigum. Ya kalle su. "Ina ji." "Ya ba wani labari fa. Mun yi magana da Farha." "To ya kuke son a yi yanzu?" "Take her out and then propose." Ya ɗan yi shiru yana tunanin wannan idea ce mai kyau. To amma yadda take gudunsa yanzu ɗin nan babu dalili, bai san ta yadda zai fara tambayar ta ma har ta fita ba. "Akwai engagement party na Farha yau." Ya girgiza kai. "Ya ba mutane ba ne a wajen." "Aljanu ne?" Suka yi dariya. "Daga amarya sai ƙawarta, shikenan. Sai mu biyu fa da Aunty Laila, sai kuma mijin da za su yi pictures. Farha ɗin ce ma ta kawo idea." "Ok, yaushe ne?" "Ƙarfe 4 sai mu fita tare ko?" "Ok," kawai ya ce, yana ɗaukar wayarsa da kiran Khalid ya shigo ya miƙe. "Ku tura mu address ɗin wajen, I will make my plan." Ya bar wajen. Yau wuni aka yi ana yi wa amarya ƙunshi, kamar lokacin bikin ne ya zo. Dan Laila da Mina sun dage lalle sai ta yi kyau, tunda sun fahimci ‘yan uwan angon ‘yan gayu ne sosai. Ƙannensa ne ma suka asasa wannan fatan bayan an saka ranar biki wata 2. Sun ce shi ne auta a cikin mazan ummansa, don haka kowa son bikin yake, kuma Farhan ta fahimci suna son shi sosai, har ita ma ya fara shafar ta wannan san. Don ta ranar da aka sa bikin, sati ɗaya kenan, kusan kullum za su kira ta har video call. Wani lokacin har da ummansa a tsakiya. Da ma Farha tana da nata rawa kan, haka za ta biye musu sai ta hira suna kyakyatawa. Su Laila dai duk ba su yi lalle ba. A yatsu kawai aka saka mata ja, shi kenan. Mai kwalliyar ma daga can aka turo mata ita. Gaba ɗaya shirin sai wajen 4:30 aka gama shi. Faruk da kansa ya zo ya ɗauke ta. Sai ɗaya motar da ya zo da ita, Laila, Mina da Aira suka shiga baya, Aira a gaba. Eatery ne wajen babba, don ba a daɗe da launching ɗinsa ba, amma a kallo ɗaya zaka san sai ka yi shiri na musamman kafin ka ziyarci wajen. Sashe ɗaya na VIP suka kama, a can aka dinga yi musu hotuna.
Sa'aira ne 'yan bada pose suna yi suna ciye-ciyensu na small chops wanda aka shirya a wajen. Har magariba kafin aka gama. Akwai sauran aiki fa, Farha ta faɗa Faruk da ke shirin tafiya. Aikin me? A hankali ta faɗa masa. Ya yi dariya, suka kalli inda Laila take ta harare su. Dan ba ta jin gulma da suke. Oke, bari in yi sallah to, tunda akwai wajen sallah ku ɗin ma sai ku yi. Ta gyaɗa kai. Ita ba yi take ba, su kuma masu yin duk sun yi. Tana zaune tana jiran a ce su fito a tafi, dan an gama. Ita hoto ɗaya ma tai. Rigar jikinta ma ta dame ta. Amma ta rasa dalilin da yasa su Fara suka nace sai ta saka ta. Bata san yaushe ta siye ta ba ma. Abin da bata sani ba, Anti Shatu ce ta sai rigar ready to wear. Aira ta zo ta kamo hannunta. Ya Laila, zo ki gani. Menene? Ta faɗi tana bin ta zare-zare yadda take riƙe da hannunta. Daga sun yi hanyar fita, sai kuma suka fara hawa matattakalar da ke gab da ƙofar fita, tana mamakin ina ne nan kuma Aira ta gano, don da tun ɗazu suke leƙe-leƙen su. Tun daga farko an jera fararen lantan da suka burge ta har suka iso saman wajen. Fili ne, sai wasu kujeru jefi-jefi da aka tsara su da kwalliyar ƙananan flowers a jiki. Wajen ya yi kyau take so ta faɗa wa Aira, amma sai ta ganta ita kaɗai a tsaye. To ina ta shiga kuma? Ta jiyo don ta sake taka ta gano ta, sai ta hango mutum a tsaye. Ƙamshin turarensa ƙofofin hancinta suka fara naɗowa. Kafin ta kalle shi da kyau yadda hasken fitilun suke ta faman sauya launi, suke haska mata fuskarsa da ta ga kamar yau ta ƙara wani sheƙi na musamman. Ya haske ta da murmushinsa. Yadda ya tsawara ya naɗe hannayensa biyu, kamar ya zo modelling ne, sai kuma ta ji gabanta ya faɗi. Kar dai aiki ake Aira ta jawo ta, in kuma ta ɓata masa abu fa. Da sauri ta juya za ta tafi. Cikin wannan murya ta sami mata amsa kowa a kunnuwa ta ji ya ce, ina za ki je? Ta jiyo, sai ta ga yana takowa inda take, har lokacin murmushin bai bar fuskarsa ba, kuma idanuwansa ba su janye daga kallonta ba. Bata sani ba ko akwai magnet a idanun mutane, amma zuwa yanzu ta tabbatar da nata akwai. Za ta faɗa haka ko da ko babu wanda zai yarda da ita. Me yasa ba za ta iya janye idanunta ba? Laila, ya faɗi a lokacin da ya iso ɗin. Ta ƙyafta idanunta, hannunta na hagu da bata riƙe komai ba ta saka ta damƙe gefen rigarta. Na yi magiya, na yi roƙo, na turo saƙonni, don an watso min abuna. Ya ƙara taku ɗaya. Ban gaji ba. Ya girgiza kansa. Ba zan gaji ba. Na sake dawowa a gare ki Laila. Idan kika kore ni zan kuma dawowa. Zan dawo har sai lokacin da kika gaji da naci na kika karɓi zuciyata da hannu biyu. Ya ƙara wani takun daga shi bata tunanin akwai wata tazara da za ta sake samuwa a tsakaninsu. Da sauri numfashinta ke fita. Idan ya ci gaba da tsayuwa haka, za ta iya zubewa ta suma a wajen. Laila, ya kuma kiran sunanta a hankali. Sannan ba wani zato kawai ta ga ya duka a kan gwiwoyinsa. Idanuwa ta bubbuɗe kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya aka damƙo ta. Laila, ya kuma kira. Will you marry me and make me the luckiest man alive? Ya miƙa mata zobe cikin ɗan kes ɗinsa, sai walƙiya yake. Zuciyarta ta matse, wasu abubuwa da bata san ta yadda za ta fasalta su ba, suka riƙa mata shawagi a cikin kai. Kuma ba su bata ta yi wani tunanin da ya saɓa wa Fahad ba. Magana take son yi, amma sai take jin kamar muryarta za ta yi rawa. Amma ya za ta yi? Ya za ta yi da kallon da yake mata? Za ta iya handling kuwa? Sai kawai ta tsuguna daidai saitin shi. Rigarta da ke ta faman ƙyalli ta baje a ƙasa. A hankali ta ce, "You want me to say yes?" Ta ɗan ciji leɓenta na ƙasa da take jin yana mata rawa-rawa. Even knowing I'm not soft, not safe, I will love you like fire. I will burn everything that tries to come between us. Kallanta yake ba tare da ya ƙifta ba. He was like, "Wow, you want a wife?" Sai kuma ta tashi ta yi kneeling kamar yadda ya. Then marry me, but know this, I'm not a chapter in your story. Ta ɗauki zoben daga kes ɗinsa ta saka a yatsanta na kusa da na tsakiya. I'm the ink. Ta kalli cikin idanuwansa tana murmushi, ƙwalla kwance a cikin idanunta da suke ta ƙyalli. Yes, I will marry you. Yanayin ihu da tafin mutanen da ta je sa ta juya da sauri. Farha, Faruk, Aira, Hamida, Mina da sisters ɗin Faruk su biyu da ta kasa haddace sunansu saboda wuyar da suke mata, su ta gani zagaye da su. A yaushe suka zo? Farha ta rugo ta rungume ta tana ta tsalle.
Finally, Yaya Laila. Aira ma ta rungume ta. Thank you, Aunt Laila. Thank you so much. Dukansu sai suka rungume ta. Fari ya gyara murya, duk sai suka jiyo. Tsar za ku iya ɓallata. Sai suka saka wani ihun suna dariya. Shi ɗin ma dariya yayi, kafin Faruk ya matso suka gaisa sosai, har ma suka yi exchanging number. Dan da yau suka fara haɗuwa. Faruk na tsokanarsa akan za su zama yayyensu, dan da dai sai an fara auren shi da Farha. Ya ce za mu taddo ku ba jimawa tunda ba za ku shekare mana ba. Sannan Faruk ɗin ya koma wajen Farha ya ce sauran su same su daga baya. FJ ya kalli Sa'ira ya ce kuma ku san inda dare ya muku. Duk tsokanar da suke masa da gorin bai masa godiyar yaƙin da suka yi mishi ba, ya murje ido ya tasa su a gaba suka wuce. Laila ta kalle shi. Ni kuma fa? I have a lot to talk. Sai ya samu ɗaya daga cikin kujerun ya zauna, sannan ya mata alama ta zo ta zauna. Sai ta matsa ta zauna ɗin, ta yadda suke kallon taurarin da suke sararin samaniya. To fa, wannan shi ake kira da love story. Duka-duka da haka labarin FJ Superstar fitaccen mawaƙi ya zo ƙarshe. Godiya da jinjina ga marubuciyarmu Pinky, Allah ya ƙara basira, muna matuƙar godiya ga wannan labari na soyayya. Sai mun haɗu da ku a wani labarin namu nan ba da jimawa ba. Mun gode muku da jimirin saurare.